Ki tuba tun kafin lokaci ya ƙure miki, tunda kin fara fito na fito da addinin Musulunci. Cewar jarumin masana'antar Kannywood Ramadan Booth kenan da ya gaya wa Nafisa Abdullahi. Ban mutu ba, ina nan da raina. Don Allah ku yi haƙuri, cewar Zara jarumar TikTok, 'yar tafiyar Shi'a kenan.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi ban rasu ba, kawai dai wani abu ne mara daɗi ya faru.
Tsohuwar jarumin masana'antar Kano Fati Keke ta kalubalanci Dauda Kahutu Rarara. Masu kallo da masauraran mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu domin jin yadda ta kaya. Shirin namu na Lungu da Sako na zo muku da kai tsaye daga tashar tamu a YouTube channel. Kafin tsunduma cikin shirin namu, don Allah ku yi ƙoƙari ku danna subscribing da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar kasancewa tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku labaran da ke faruwa kai tsaye daga lungu da sako har ma da masana'antar Kannywood. Fitaccen jarumin kuma matashi a cikin masana'antar Kano Ramadan Booth kenan, wanda ya wallafa wannan al'amari a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana da ainihin jarumar na masana'antar Kano Nafisa Abdullahi kan cewa ki tuba tun kafin lokaci ya ƙure miki, tunda dai na ga kin fara fito na fito da addinin Musulunci. Al'amarin da take gudanarwa na kwanan da ya karaɗe shafukan sada zumunta na barranta kanta da yin aure. Wannan al'amarin ya ɗaga hankalin mutane da dama har ma da malamai, wanda suka dinka fitowa suna taimata raddi, ana gaya mata gaske yadda al'amarin yake, domin hakan tamkar gujewa maganar Allah ne da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe jarumin ya rufe da cewa shawara ce kyauta na baki. Wani al'amarin ya faru a daren jiya kenan. Jarumar TikTok ta wallafa wannan faifan bidiyo ne a shafin ta na sada zumunta, wanda take bayyana cewa ban fa mutu ba, wani al'amari ne kawai ya faru wanda mutane suka tunanin cewar na mutu, amma ban mutu ba, ina nan a raye, inda ta sake wallafawa a wani ɓangaren a shafin nata kan cewar makiya Batulu sai dai ku mutu. Wani al'amarin ya ji hankalin mutane matuƙa da gaskiya, inda mutane ke taimata fatan alkhairi da kuma fatan kiyayewa gaba. Ta jaddada godiyarta ga masoya, wanda ta cewa ta ga ƙauna ga masoya na faɗin duniya. Tsohuwar jarumin masana'antar Kano Fati Keke kenan da kuke gani ta barranta kanta da tafiyar Rarara, wanda ta fito shafukan sada zumunta domin bayyana hakan cewa ita fa lallai ta barranta da ainihin tafiyar Triple R, wannan tafiya da Dauda Kahutu ya Rarara ya kafa kenan don jan 'yan masana'antar Kannywood da su yi tafiya a gwamnatance. Kamar yadda kuke gani, jarumar ta fito ta bayyana haka ne domin mutanen duniya su tabbatar da cewa to babu ita fa a cikin wannan tafiya. Da dama mutane na zamewa daga cikin wannan tafiya, wanda muka kasa sanin cewar ga dalili, sai dai dalilin kawai da muka sani na dai wancan ɓangaren ne. To Allah dai ka sa mu dace, amin summa amin. Kada ku manta da subscribing da alamar ƙararrawa a kowane lokaci domin kasancewa tare da mu da kuma sanin me ke faruwa kai tsaye daga lungu da sako har ma zuwa masana'antar Kannywood. Muna godiya inda kuke kasancewa tare da mu. Ubangiji Allah ya bar zumunci ya kuma biya wa kowa bukatunsa. Amin summa amin.